Wani lokaci a yau Majalisar Dokokin Jamus za ta sake zaɓe zagaye na biyu domin samun sabon shugaban gwamnati. Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo za su saka hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya cikin watan gobe. Shugaban ƙasar Gabon ya fara naɗa ministocin gwamnatinsa. Wani lokaci a wannan Talata 'yan majalisar dokokin Jamus na Bundestag suke sake zaɓe zagaye na biyu domin ganin ko Friedrich Merz na jam'iyyar CDU zai samu ƙuri'un da yake buƙata domin zama sabon shugaban gwamnati bayan ya gaza samun ƙuri'un da ake buƙata a zagayen farko na zaɓen. A zagayen farko Merz ya samu ƙuri'u 310 daga majalisar dokokin mai mambobi 630. Kafin zama shugaban gwamnati ana buƙatar ɗan takara ya samu ƙuri'u 316, kuma jam'iyyar da suke cikin ƙawance na jam'iyyun haɗaka na CSU, CDU da kuma jam'iyyar SPD suna da kujerun majalisar dokoki 328, fiye da adadin da ake buƙata. Yanzu haka halin da ake ciki, nan da mintoci kaɗan 'yan majalisar dokokin na Bundestag ke shirin komawa fara kada kuri'ar a zagaye na biyu domin ganin ko zai samu wanda ake buƙata. Kawo yanzu ba a tantance wani ɓangare ne suka yi ro'on kuri'u da aka gaza samun sabon shugaban gwamnati ba zuwa wannan lokaci. A wannan Talata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 20,000 suka tsere daga lardin Darfur na yammacin Sudan cikin makonni 2 da suka gabata zuwa ƙasar Chadi mai maƙwabtaka saboda tashe-tashen hankula da suka ta'azzara a yankin. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta majalisar ta ce yanayin da ake ciki a kan iyakar abin damuwa ne. Wakilin ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar Chadi ya tabbatar da haka. Lamura a ƙasar Sudan sun rincaɓe sakamakon yaƙin basasa da ke faruwa tsakanin sojojin gwamnati da rundunar mayar da martani ta RSF tun shekara ta 2023. Ministan harkokin wajen ƙasar Rwanda, Olivier Nduhungirehe, ya tabbatar da cewa za a saka hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a tsakiyar watan Yuni mai zuwa a birnin Washington na ƙasar Amurka. Tun farko dama ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya sun tabbatar da cewa ƙasar Rwanda tana goyon bayan 'yan tawayen M23 na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen suka ƙwace wasu yankunan ƙasar. Ƙasar Amurka ne dai ta shiga tsakani saboda samun wannan zaman lafiya. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Brice Oligui Nguema na ƙasar Gabon da aka rantsar a ƙarshen mako bayan lashe zaɓen watan jiya na Afrilu ya fara naɗa mambobin gwamnatinsa. Shugaban ya naɗa Henry Kilau Oyima, ƙwararren ma'aikacin banki, a matsayin sabon ministan kuɗin ƙasar da ke yankin tsakiyar nahiyar Afirka domin gyara tattalin arzikin. Shugaba Nguema yana da gagarumin aikin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar wadda ke da albarkatun man fetur, amma kuma bashi ya yi mata katutu. A wannan Talata, Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya karɓi baƙuncin takwaransa Masoud Pezeshkian na ƙasar Iran a birnin Moscow. Shugaban na Rasha ya bayyana fatan ganin an samu yarjejeniya tsakanin Iran da Amurka da za su amince game da batun nukiliyar Iran. Wannan na zuwa lokacin da ake ƙoƙarin sake komawa tattaunawa tsakanin ƙasashen Amurka da Iran, wanda aka jinkirta daga watan 3 ga wannan wata na Mayu, inda ƙasar Oman ta kasance mai shiga tsakani. Ita dai Rasha ta nuna goyon baya game da wannan tattaunawa da ake yi tsakanin Amurka da Iran. Shugaba Emmanuel Macron na ƙasar Faransa zai karɓi baƙuncin shugaban gwamnatin wucin gadin ƙasar Siriya Ahmed Al-Shara gobe Laraba a birnin Paris. A cikin wata sanarwa, ofishin shugaban Faransa ya ce shugaban na Siriya zai kai ziyara duk da sunansa na cikin sunayen jerin 'yan ta'adda na ƙungiyar Tarayyar Turai. Lokacin ziyarar, shugaba Macron zai jaddada goyon bayan ganin ƙasar ta Siriya ta saka ƙaimi domin tabbatar da kare 'yancin duk 'yan ƙasar. Wannan na zuwa lokacin da sabuwar gwamnatin ta Siriya ke cikin matsin lamba na kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ake gani kan tsirarin 'yan ƙasar sakamakon ci gaba da samun kashe-kashen mutane na rikice-rikice.
Da ake fuskanta bayan kawo ƙarshen gwamnatin shugaba Bashar al-Assad a watan Disamba na shekarar da ta gabata ta 2024. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdulrahman Hassan.
A gaida Suleiman Babayo wanda ya fasara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin na yau ba da cewar a Kamaru ƙasashe guda 15 na Afirka da ke noman auduga sun yi wani babban taro a birnin Garwa. Najeriya kuma ta bayyana wasu tsauraran matakai a harkokin bada visa ga baƙi masu sha'awar ziyartar ƙasar. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu ɗauko shirin daga nan Jamus. Majalisar Dokokin Jamus ɗin ta ƙi amincewa da zaɓar Friedrich Merz a matsayin sabon shugaban gwamnatin ƙasar, bayan da ya gaza samun rinjayen ƙuri'un da za su ba shi damar karɓar madafun ikon ƙasar. Ko da yake ma yanzu haka rahotannin da ke zuwa mana na cewar majalisar dokokin za ta sake yin wani zama nan gaba a yau domin kaɗa ƙuri'a don zaɓen shugaban gwamnatin. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Ƙuri'u shida ne kacal suka zama Friedrich Merz kadangaren bakin tulu bayan janyo masa kancal, sakamakon fancalan da ya fuskanta daga 'yan majalisar a zagayen farko na zaɓen sabon shugaban gwamnatin Jamus. Kujeru 630 ake da su a majalisar. 310 daga ciki suka zaɓi Mr. Merz don zama sabon shugaban gwamnati. 307 suka ƙi zaɓarsa, yayin da uku ba su halarci zaman na yau ba, sai kuma guda ɗaya da ta lalace, wasu tara kuma suka yi ɓatan dabo, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya rawaito. Wannan ta sa bai samu adadin ƙuri'u 316 da ake buƙata kafin amince masa zama sabon shugaban gwamnati ba, kamar yadda doka ta tanadi. Wannan ci baya bai tsaya ga Mr. Merz kaɗai ba, sakamakon yadda ake ganin tamkar tozarwa ce ga jam'iyyun da suka yi haɗaka don kafa gwamnatin, waɗanda suka ƙunshi Christian Democrat CDU da abokin tagwaitaka ta Christian Social Union CSU da kuma Social Democrat wato SPD, waɗanda suke da 'yan majalisa kimanin 328, amma suka gaza samun ƙuri'u 316 a zaman majalisar. Ko da yake rahotanni na cewa akwai yiwuwar sake gudanar da zaɓen nan gaba a yau. Shugabar Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag Julia Klöckner da aka zaɓa a kan kujerar a ranar 25 ga watan Maris ɗin da ya gabata, ta karanto sakamakon zaɓen kamar haka.
Der Abgeordnete Friedrich Merz hat die erforderliche Mehrheit von mindestens 316 Stimmen nicht erreicht.
Ta ce ɗan majalisa Friedrich Merz ya gaza samun rinjayen ƙuri'u 316 da za su ba shi nasarar zama sabon shugaban gwamnati. A don haka bai ci zaɓe ba.
Er ist gemäß Artikel 63 Absatz 2 des Grundgesetzes zum Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland nicht gewählt.
A baya da Julia Klöckner ta jam'iyyar CDU ta taɓa riƙe muƙamin ministan harkokin noma a zamanin mulkin shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel daga shekarar 2018 zuwa 2021. Jim kaɗan bayan kammala sanar da sakamakon ne sai Mr. Merz ya fice daga zauren majalisar, bisa rakiyar jagororin gamayyar jam'iyyun da ke mara masa baya, domin gudanar da wani taron gaggawa. Wannan shine karan farko da wani mai shirin zama sabon shugaban gwamnati ya gaza samun isassun ƙuri'u da za su ba shi nasara bayan babban zaɓen da al'ummar gari suka gudanar a tarihin ƙasar Jamus. Gabanin halartar zaman majalisar, sai da shugaba mai barin gado Olaf Scholz ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga shugaban ƙasa Frank Walter Steinmeier, har aka shirya masa liyafar bankwana ranar Litinin. To amma yanzu zai ci gaba da riƙe muƙamin har zuwa lokacin da za a zaɓi sabon shugaban gwamnati. Bisa tanadin dokokin Jamus, akwai wa'adin makonni 2 nan gaba don sake gudanar da makamancin zaman a majalisar dokoki domin zaɓar sabon shugaban gwamnati, inda shugaban ƙasa Frank Walter Steinmeier ke da mako guda don rantsar da wanda aka zaɓa. Idan hakan ya faskara, wajibi ne Mr. Steinmeier ya rusa majalisar sannan a sake sabon zaɓen ƙasa. Tuni ɓangaren adawa na jami'ar AfD mai tsananin kishin ƙasa da ƙyamar baƙi ya nuna farin cikinsa da wannan faɗuwar zaɓe da jagoran CDU Friedrich Merz ya yi a majalisa, da ta hana shi zama shugaban gwamnati, kamar yadda jagorar jam'iyyar Alice Weidel ta wallafa a shafinta na X. Tana mai cewar ya fara tafiyar tasa da mummunan taku mai kama da faɗuwar bakar tasa, wanda ke nuna raunin haɗakar CDU, CSU da SPD da suka gina akan tubalin toka, kuma dama can al'ummar ƙasa ba su zaɓe shi ba. Haka dai sauran mambobin jam'iyyar ta AfD suka yi ta tsokaci a zauren majalisar bayan sanar da rashin nasarar ta Mr. Merz.
Rahoton Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan.
Najeriya ta bayyana wasu tsauraran matakai a harkokin bada visa ga baƙi masu son ziyartar ƙasar. Kuma ta ce waɗannan tsare-tsare na daga cikin sauye-sauyen da take bijirwa da su, waɗanda ke da nufin tsaurara matakan tsaro a ciki da kan iyakokin ƙasar. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar kula da shige da fice a Najeriya dai ta bayyana waɗannan sabbin sauye-sauye ne na dangane da yadda take ba da biza ta shigowa ƙasar ga baƙi masu son shigowa, inda ta ce daga yanzu duk wani ko wasu da suka karya ƙa'idar wa'adin biza na zama a ƙasar, to akwai hukunci na biyan tara a kowace rana, ko haramta sake shigowa ƙasar na shekaru 5, ko liƙa mutum baƙar lambar cewar shi mai laifi ne, tare kuma da hana wa mutum sake shigowa ƙasar haihata haihata, da kuma takamaimai zai shafi baƙi 'yan yawon buɗe ido da masu zuwa don ayyuka na musamman. Hukumar ta shige da ficen ta ce waɗannan matakai na cikin jerin sauye-sauye da ta saka cikin tsare-tsaren da take son bijirwa da su, wadda ke da nufin tsaurara matakan tsaro a ciki da kan iyakokin ƙasar game da tabbatar da masu shigowa ƙasar na martaba ƙa'idojin biza ta Najeriya. Mr. James Sunday, mataimakin kwantrola janar na hukumar kula da shige da fice a Najeriya da kuma yi ritaya, cewa yi.
Ai dalilin biza ba wai don a kuntata mutane bane, a'a, biza shi don a amfani da shi na tsaro, kuma sanin wani irin mutane da za su shigo, wani irin harka za su zo su yi a cikin ƙasa. Harka ce ta diplomasiya. Duk lokacin da aka ce za a yi amfani da biza a kuntata ko kuma takura wa wasu, to dole su ma za su yi wannan wa 'yan ƙasan mu wanda suke ƙasar su. Duk lokacin da za a yi harkan biza, to ya kamata a zo tsakanin ita ma'aikatar harkar cikin gida da kuma harkan waje, interior da foreign affairs.
Bayanai dai sun tabbatar da cewar samun biza ta Najeriya da ma harkar mallakar fasgon ƙasar al'amura ne da ke cike da harƙallar almundahana, ta yadda za ka ga hatta 'yan ƙasashen ƙetare, musamman makwabta, na mallakar fasgon Najeriya. Haka zalika ita ma bizar za ka ga 'yan bani na iya da dama sun yi kicin-kicin harkar. Tijjani Nasarawa harkar biza yake a ƙasar, kuma ya ce da ka nemi biza ta Najeriya za ka gwammaci neman ta wata ƙasar.
Gara ka nemi visar London da ka nemi ta Najeriya.
Me yasa?
Wahala, corruption ne ko ta ko ina. Sai ka ba mu wannan, sai ka ba mu wancan. Kuɗi za a karɓa a renew maka ma akwai damuwa, kuma za a renew. Ga foreigners ma da suke mining, passports, visa sun ma ya kare, amma da just roaming the street ba abin da ake masu. Ai akwai issue kace-kace a ƙasar nan.
Dr. Abubakar Yusuf wani ne a ƙasar da ya kalli harkar ta biza musamman da kuma sauye-sauye da hukumar ta shige da fice ta fiddo.
Where there is racketeering, where people are cutting corners, even officials in the visa issuance.
Ya ce akwai karma-karma a harkar ta biza a ƙasar, inda za ga mutane suna kaucewa ƙa'idoji ta yadda ba ɓata lokaci biza za ta fito, kuma hatta jami'an gwamnati kan ɗaura gindin hakan.
Desk, they are even the one who is cutting, who is circumventing the rule. Honestly, I don't have hope in that so-called are cutting corners.
Ni ina ga kamar ba lallai sabbin sauye-sauyen na hukumar ta shige da fice su kai ga sauya zani ba.
Officials in the visa issuance desk, they are even the one who is who is circumventing the rule. Honestly, I don't have hope in that so-called reform because it will not be driven to logical conclusion.
Yanzu dai dole ne a zuba ido don ganin wala Allah wannan karan za ta kai ga sauya zani a harkokin na biza a Najeriya da kai tsaye ma'aikatar harkokin ƙasashen waje da kuma ta kula da harkokin cikin gida ke da alhaki a kai. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba za mu sake komawa a tarayyar ta Najeriya, amma kafin nan ga wannan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da wata sabuwar manufar tattalin arziki da ta haramta shigowa da duk wasu kayayyaki da ake samar da su a cikin ƙasar domin taimakawa kare masana'antun Najeriya bisa manufar rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigowa da kayayyaki domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Manufa ce da ke nuna fargar da Najeriya ta yi daga hali na barin al'amurra sakaka wajen dogaro da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje domin amfani da su a cikin ƙasar.
Lamarin da ya yi wa masana'antun Najeriya kaca-kaca tare da jefa ƙasar cikin mawuyacin hali na mummunar tsadar kayayyaki da kararrewar darajar takardar kuɗinta ta naira. Bisa ga wannan manufa, gwamnatin Najeriya ta ce daga yanzu duk kayayyakin da ake samar da su a cikin ƙasar, to ba za a sake bari a shigo da su daga ƙasashen waje bisa ga wata buƙata ta gwamnatin ba. Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, ya bayyana dalilan da ya sanya Najeriya ɗaukan wannan mataki a yanzu.
Eh to, abinda Najeriya ta yi la'akari, gwamnatin Najeriya ta yi la'akari shine kowace ƙasa tana ƙoƙari ta kare ƙasarta. Ko me ake buƙata, in dai za a iya samun shi a Najeriya, to babu dalili da za a je ƙasashen waje a je a sayo shi. In ma aiki ne, in ma wani ilimi ne ake nema, in dai za a samu wannan ilimin a nan Najeriya, to babu dalili za a ce a je a ɗauko wani daga waje domin ya zo ya gudanar da wannan aiki. Idan misali za mu iya noman siga ƙasar nan, babu dalili za mu je muna shigowa daga suga daga wata ƙasa. Yin haka yana sa muna Najeriya tana rasa kuɗaɗe masu dama na kuɗaɗen shiga da ke shigowa ƙasar nan.
A 'yan shekarun nan dai Najeriya ta zama wata matattara ta jibge kowane irin tarkacen kayayyakin da ake daga ƙasashen waje, inda hatta tsinken sakace shigo da shi ake daga waje zuwa Najeriya duk da arzikin take da shi. Ƙwararru na bayyana cewa gwamnatin ta dawo cikin hayyacinta ne bayan ɗage haramcin da gwamnatin ta gabata ta yi na waɗannan kayayyaki a hali na ganin uwar bari. Domin kiyasi ya nuna cewa a shekara ta 2024 kaɗai Najeriya ta kashe sama da naira triliyan 16 wajen shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. Malam Abubakar Ali, masanin tattalin arziki ne da ke Abuja, ya bayyana tasirin da wannan zai yi ga tattalin arziki da ma samar da ayyukan yi.
Wato ba ƙaramin amfanu zai kawo wa ƙasanmu ba a fannin tattalin arziki, domin masana'antun na cikin gidan da yake suka daina ayyuka, ai kashe ƙasan aka yi, tattalin arzikin ƙasan aka kashe. Saboda haka yanzu idan aka ce an daina shigo da wannan kayakin nan, alhamdulillah, za ka ga masana'antun ƙasan nan sun farfado, masana za su samu aiki, 'yan kasuwa za su samu bunƙasan tattalin arziki, wanda yake da inda zai tashi da safe ya sa rigan shi, ya yi ɗan kalacen shi, ya je wajen aikin shi, to a matsayin shi ma na ɗan adam martaban shi ya tashi kenan.
Ko da yake ana ɗauki da ɗaukan wannan mataki saboda mummunan hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta da ya kai fiye da kashi 24 cikin 100. Maga Dr. El Harun Muhammad, shugaban cibiyar nazarin tsare-tsare da ci gaban ƙasa a Najeriya, ya ce akwai abubuwan tambaya akan wannan manufar.
Ina masana'antun suke, kuma me ake yi a masana'antun? Matsalolin masana'antu ba wutar lantarki. Farkon zuwan gwamnatin ta ce ta ba da dama a shigo da abinci, su shinkafa da shauransu. Daga baya shigo da shinkafan ya zama shaƙaƙi, to kuma yanzu gashi an ce an haramta wasu. So kafin a haramta sai a yi lissafi me da me masana'antun Najeriya suke.
Ƙwararru na bayyana matakin a matsayin farkawar da Najeriya ta yi bisa ga guguwar canjin da ke kaɗawa a duniya baki ɗaya, inda mafi yawan ƙasashe ke ƙoƙarin nuna kishi da kare masana'antu da tattalin arzikinsu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
A Kamaru, ƙasashe 15 na Afirka da ke noman auduga sun yi wani babban taro a birnin Garwa. Taron, wanda ministan noma da raya karkara na Kamar ya jagoranta, ya bayar da dama ga ƙasashen da su duba hanyoyin da za a iya bi domin bunƙasa sha'anin noman audugar. Ga rahoton da wakilinmu Mamadu Danda ya aiko mana.
Ƙungiyar ƙasashen Afirka manoma auduga wato Afroka tana matsayi na bakwai a duniya bayan India, China, Amurka da wasunsu. A shekaru 20 da ƙungiyar ta yi, ta taka rawar gani a sararin noman auduga inda suke samun daman cin moriyar aikinsu duk da kasancewa suna fuskantar matsaloli iri-iri a kasuwannin duniya. Ministan ƙasar Kamaru na noma da raya karkara Gabriel Mbairobe da ya shugabanci taron a madadin Prime Minister yana cewa.
Aujourd'hui, la filière cotonnière fait face à un certain nombre de défis.
Ya ce yau auduga na fuskantar matsaloli da yawa a daidai wannan lokaci na bayan corona da ya cinye mafi yawan tattalin arziki na ƙasashen duniya. Akwai kuma yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine da ya yi tasiri kan samun na ƙasa wajen samar da taki, sannan da sauyin yanayi.
Cikin jihohinmu, musamman ma a Kamaru, inda ruwa da ake zaton alheri ne ya zame mana fitina, akwai ko fari ko kuma ambaliya, in ji shi.
Soit des sécheresses, soit des inondations.
Taron da ya haɗa mahalarta na ƙasashe 15 da suka zo daga Afirka ta Yamma, Afirka ta Tsakiya da Afirka ta Kudu ta samar da dama ga mahalarta da su tattauna kan yadda za su magance dukkan matsaloli. Jean Paul Tizi shine shugaban ƙungiyar manoman auduga na Kamaru, yana cewa.
Les producteurs se sont